من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, kasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, sannan ya ba mu muwafaƙa wajen aiki da abin da muke karantawa. Dukkan abin da ke cikin wannan darasi na umarni, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da wannan umarni din. Dukkan abin da ke ciki na hani ko tsoratarwa, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisanta gaba ɗaya. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu dacewa, ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad. Wane ne haka? Eh? To ba haka na ji yayi ba? Yayi ma'ana a masallaci ana darasi? Mu riga sani, kamar yadda nake faɗa, akwai fa darussa na karatu. In dai mutum wajen darasi ne, ko da ku aikin security ne, akwai abubuwan da ya dace a ga yadda za a yi su. Amma mutum ya yi haka a cikin darasi ko a lokacin karatu bai yi ba ko kaɗan, a kiyaye ko? Allah ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 84 a wannan littafi na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A babi na nawa za mu tashi? Babi na nawa? Babi na 52. A wasu sai mu gyara jirgin kenan ko? Wasu babi na 52 shi ne na 51. Na 51 kuma 52. So za mu tashi akan babi na 52. A wani bugun shine babu ma ja'a fi asma'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda mun riga mun yi wannan.
So da haka a bisa ga irin wanda ke hannuna za mu tashi akan babu ma ja'a fi aishin nabi sallallahu alaihi wasallam, babi da ke bayani akan rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ɓangaren abin da yake ci, abin da ke sha, wadatarsa, wurin kwanciyarsa, irin yanayin abincinsa, mai arziki ne a ɓangaren kuɗi ko talaka ne. Waɗannan irin abubuwa shine babin zai karantar da mu. Sannan gidansa akwai wadata ko kuma haƙuri ake yi, gidansa akwai yalwa da ake bushasha ko kuma iyalansa duk abin da ya sawwaka da haka suke karɓa su gode wa Allah su yi rayuwa ta addini. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, kamar yadda muka saba babu laifi mu fara da duba abin da ya sawwaka na tambayoyi. Bayan nan insha Allah sai mu shiga zuwa ga karatun insha Allah ta'ala. A yau ɗin nan muna 29 kamar yadda sanarwa ta gabata daga Sultanul Muslimin. Na san dai maybe akwai irgen da ya saba haka, amma bisa ga sanarwa ta Sultan a Najeriya shine yau 29 ne ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1442. Don haka ana buƙata a daidai yammacin nan musulmai su fara duban jinjirin wata. Idan an ga jinjirin wata sai ya zama gobe insha Allah ya zama 1 ga Rabi'ul Thani. Idan ba a gani ba gobe sai ya zama 30 ga Rabi'ul Awwal shekara ta 1442 insha Allah. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, na biyu kuma tashi na da hantsi nake samun labarin cewa akwai ɗaya daga cikin malamai na duniya Allah ya ɗauki rayuwarsa a yau kenan. Asali mazaunin ƙasar Jordan ne, sunansa a Sheikh Ali bin Hassan bin Ali bin Abdulhamid Al-Hilali, Al-Halabi, afwan, Al-Halabi. Littafinsa da na san ya fi shahara a nan shine littafin da suka rubuta da amininsa mai suna Sheikh Salim bin Eid Al-Hilali, shine littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shine co-author, wato shi da amininsa suka rubuta littafin. Don haka za ka ga a cover, a bangon littafin an sa ta'alif Sheikh Salim bin Eid Al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdulhamid, su biyu suka rubuta. Iya daga cikin manya-manyan ɗaliban Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, wanda suka yi karatu gaba gare shi suka karu da iliminsa. Asalinsa ɗan ƙasar Falastin ne, kamar shekara 80 da 'yan kai, saboda rikicin da ke wurin kakansa ya hijira da babansa zuwa ƙasar Jordan. To shi a can aka haife shi. Bisa ga alƙaluma an haife shi ne a shekara ta 1380 hijiriya, Gregorian calendar, December 1960. In ka duka a irge na musulunci yau yana da kusan shekara 62. Idan ka ɗauki irge kuma na Christianity, January zuwa Disamba, za ka samu iya da shekara kusan 60 bai cika ba, sai wata mai zuwa Disamba zai cika. Saboda ana samun bambanci fa mai yawa tsakanin irgen musulunci da na Christian calendar. Kuma idan fa muna karatu aka ce manzon Allah shekaransa 63, kamar da za mu yi a babi mai zuwa, ba fa January to December ake bayani ba. Inda January to December ne, mai iya yiwa a ce shekaransa 65 ya rasu. A afuwan, mai yiwa a ce shekaransa nawa? A ce 61 ya rasu. 61 ya rasu. Amma hijiriya kwanakinta bai kai na Gregorian calendar ba. So kula ga wannan akwai ƙarin shekaru. Idan yau mutum yana kirgen January to December sai ya ce maka iya da shekara 60, to a musulunci za ka samu ya kai 61. Idan ya ce ko yana da 61, mai iya yiwa ne in ka bi irgen musulunci ya riga ya cika 63 bai sani ba. So akwai rata tsakani, amma tasirantuwanmu da Gregorian calendar ya yi yawa matuƙa da gaske, to the extent that ba ma mutunta hijira kalanda sai an zo maganan azumi ko Zulhijja, aikin hajji, azumi ko Ramadana ko azumin Ashura, Almuharram. To waɗannan 'yan watannin su ne ake irge, amma koma bayan nan sai a bar wa Allah nasa ko wal iyadu billah. Ita ce irgen da ta zo ta a musulunci. Yasa duk yadda aka saba da ita a harka ta addini da kake da iko, to kullum ka riƙa bata muhimmanci. Da yawa sukan matsa in mun zo darasi, in na faɗi na hijira, na faɗi na Gregorian, ni kuma na ce naki ai da gangan nake kin ko ba ka so ka kiyaye sai na yi ta matsa maka, ni ita nake faɗa, kuma ba zan gwama biyun ba, ɗayan zan yi, ba zan gwama ba.
Ɗayan zan yi a wurin darasin, ko ba ka so sai ka ji ne, duk sati sai na tunatar da kai. Ita wancan kuma ba ma tuna maka ba, kai ma za ka tuna ai. Za a biya ka bashin ka ko albashi ko ba ruwana da wannan. Wannan watan yan albashi ne, amma wurin darasi dai ka wallahi al-Muharram zuwa Zulhijja, kar ka ce zuwa Disamba. Ita muka sani. To ya rasu da safen yau, da hantsi nake samun labari din cewa dalilin cutar COVID-19, coronavirus, ta ya kamu da ita kuma ta zama sanadinsa. Bil hakika babban malami ne a duniya, saboda takaddu ko babban littafi mujalladi ko ɗan kutaibat da sauransu, iya da ta'alif wallafe wallafe sama da littafi 150 da ya wallafa, sama da 150. Sannan malamai da na san sun yi yabo a kansa, a kan karatunsa da iliminsa da tarbiyyarsa da aƙidarsa, akwai shi malaminsa na farko Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, akwai Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alaihi, na san yayi yabo akan iliminsa, akwai Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahimahullah, na san yayi yabo a kansa, akwai Sheikh Abdul Muhsin bin Abbad Al-Badri, na san yayi yabo akan karatunsa da aƙidarsa. Waɗanda suna daga cikin manya-manyan malamai na duniya ko waɗanda suke raye ko suka rasu. Akwai Sheikh Bakar Abu Zaid, na san yayi yabo a kansa. Su akwai su da dama waɗanda sun yabi karatunsa da iliminsa. A rasa masu ilimi a cikin al'umma fitina ne, kuma wallahi bala'i ne. Akwai hadisi na Bukhari, hadisi na 100 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare ke cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Manzon Allah as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah ta'ala bai karɓan ilimi ta ɓangaren mika hannu ya karɓa a cikin al'umma, sai dai yana ƙwace ilimi ya karɓe shi ta ɓangaren ɗaukar rayukar malamai. Yanzu a dukiya ana fashi, wani ya tare ka akan hanya daga nan zuwa Kano sai ƙwace ma kuɗinka, jarinka 500,000 sai ya raba ka da shi. Amma mai yiwuwa a cikin motar da kai da kake da jarin 550,000 ɗan kasuwa, a gefenka akwai aramma, shi kuma naira 1,000 yake da ita, amma iya da tilawan Ƙur'ani. Za a ƙwace 550,000 ɗin, a ƙwace naira 1,000nsa, amma wannan tilawar za a batta. Ka taɓa jin an ce wallahi da wannan mutumin malami ne, aramma ne, mahaddacin Ƙur'ani, mai tafsiri, sai ya tashi daga Kano zuwa Kankara, kawai ya shiga jeji ya ci karo da 'yan fashi, suka tare shi, suka ƙwace tilawan da tafsirin, yanzu ya zama jahili ko fatiha bai iya ba? Ka taɓa jin an yi wannan? Saboda shi ilimi ko mutum ya ƙi ka sai ya barka da kayanka. Kuma wani babban mu'ujiza na ilimi shine fa in mutum ya rasu zai bar dukiya a raba, gidan da yake ciki, yar motar hawansa, kudinsa akawun naira miliyan 2, iyalansa su raba, amma karatun ya tafi da kayansa, shi ba a bari a raba. In babanku malami ne yayi karatu ku ba ku yi ba, yana tafiya shikenan duk sai ka ji familin shiru, ba a ƙara jin komai. Saboda me? Saboda ba karanta ba. Amma in babban mai kuɗi ne, biloniya ne, in ya bari sai ku yi ta bushasha, amma karatu da kayansa yake tafiya. Kuma shi kuɗi ana raba ka da shi, amma ilimi ko maƙiyinka haka zai barka da kayanka. Shi yasa Allah ya ce bai ƙwace ilimi a cikin al'umma ta ɓangaren mika hannu a karɓa, sai dai yana ƙwace ilimi ta ɓangaren ɗaukar rayukan malamai. Sai ya ta ɗaukan maluma ɗaya, biyu, uku, har a wayi gari a duniya babu wani malami. Sai mutane su riƙe jahilai a matsayin malamai, sai a musu tambaya su ɓata su ɓatar. To yasa dukkan lokacin da malami ya rasu, to akwai wata ƙofar ilimi da aka yi wasa an yi asararta. Yanzu a cikin shekara 23 nan, mafiya ƙosassun malamai a duk duniya guda uku babu wanda bai tafi ba. Tafiya na farko Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala ya tafi. Bayan lokaci Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah ya bi shi. Bayan lokaci Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihim ya bi su. Shi yasa Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullah a lokacin yake yin wata makala da cewa rahala thalatha fa adrikul baqiyya, shine ukun ƙarshe sun tafi sun tarar da sauran a can. Saboda lokacin da suka tafi duk duniya a bisa ga abin da duniya ta shaida na ilimi, wallahu alam, in akwai abin da Allah ya ɓoye shi ya sani.
Abin da aka shaida a duk duniya sun fi kowa ilimi, musamman a ɓangaren duniyar karanta sunna, amma duka sun tafi. So haka Allah ta'ala yake, sai ya riga ɗaukar rayukan malamai ɗaya bayan ɗaya, sai a waye gari kaga al'amari yana ta karewa a cikin society. So sai ka waye gari kaga dimo malamai ke tafiya, dimo jahilci kuma yake baje kayansa ya zauna a cikin society. Abdullahi ibn Abbas, akwai asar nasa da Sa'id ibn Musayyib rahimahullah ya cewa idan malami ɗaya ya rasu, bakat alaihi sama'u wal ardu 40 sabaha, da sammai da ƙasai sukan yi kuka na tsawon kwana 40 dalilin rasuwarsa. Sa'id ibn Musayyib rahimahullah ya cewa idan malami ya rasu, akwai wata ƙofa ta shirya da Allah yakan iya kullewa al'umma, in aka yi wasa har duniya ta kare ba mai ƙara buɗe ta. Wannan sai da me? Sai da ɓangaren ilimi. Ilmul alimi wa aqlul aqili ikhtalafa, man dhalladhi minhuma qad ahraza sharafa, fal ilmu qala ana sayyiduhu, fal ilmu فالمال قال أنا سيده، والعلم قال بي الرحمن بي عرفا، فأفصح العلم إفصاحا وقال له بأينا الرحمن في فرقانه اختصفا، فبان للمال أن العلم سيده، فأقبل المال رأس العلم وانصرفا. So ala ayi halin, ilimi da dukiya ba su haɗuwa, ilimi ya fi komai. Shi yasa idan Allah ya baka dukiya, babban abin da kai da ita shine ka tabbatar ƴaƴanka su zama malamai. Malamai ta ɓangaren sanin addini, a samu aran momi mahaddata Qur'ani a cikin su. A ɓangare na biyu, mu samu likitoci, mu samu injiniyoyi, mu samu masana tattalin arziki, mu samu masana harkar gini, mu samu masana kasuwanci. Kowane ɓangare ka yi ƙoƙari a cikin zuriyarka ka samar da wasu gwaraza daga ilimin addini ga na rayuwa, za su kalli dama su kalli hagu, su ba makafi ba ne. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ta'ala ya yafe masa kurakuransa, kuma Allah ta'ala ya sa can din ya fi nan din. Mu kuma Allah ya kyautata namu bayan nasu. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlif lana khairan minha. Allah ta'ala ya ji kansa. Na taɓa haɗuwa da shi a Makka wani lokaci, mun yi zama da shi a kai awa 3 muna gana akan masail ilmiya, lokacin da ni da marigayi Malam Muhammad Awwal Albanin Zaria muka zauna da shi, saboda ya saba da su Salim bin Eid, su mashhur, duka waɗannan mutanen sa ne. To shi ma Malam Albanin ya rasu. Yau muna magana shekara 1, 2, 3, yau shekaransa 6 da yan kai da tafiya zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa, ya kuma zama khalifansa akan zuriyarsa, ya kuma kyautata namu bayan nasu. Na'am, sai mu duba tambayoyi. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ji kan magabata, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, muna da masallaci a cikin gidanmu, za mu iya haɗa sallar magariba da isha lokacin ruwa da sanyi? Allah ya tsare wa malam imaninsa, wa jazakumullahu khaira, amin ya hayyu ya qayyum. Matsala ta haɗa sallah magariba da isha dalilin ruwa a masallaci, wannan matsala ce tabbatacciya. Idan akwai ruwa kuna sallah a masallaci kamar yadda muka haɗu, in akwai buƙatar mu yi magariba da isha mu watse yayi. Amma a ƙa'ida in za mu yi darasi sai a yi magariba tukunna a yi darasin a yi isha. Amma in an haɗa sallah to ba a so a zauna, tafiya ɗin shi yayi mai shi ya fi dacewa. Idan muka duba cikin fatawa na Lajnatud Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, a mujalladi na 8 namba na 135, sun ce aljam'u bainal maghrib wal isha lil matar fil masjid, hada sallan magariba da isha a masallaci dan ruwa, wannan abu ne wanda ya tabbata a cikin sunna, babu saɓani akai. Akwai asar na Aban bin Uthman radiyallahu anhu da ya hada sallah wa magabata, a ciki akwai kibarut tabi'in, manya-manyan tabi'ai da suke tare da shi, dukkaninsu sun wafaka shi a ciki. Bal kibarul ulama min at-tabi'in rahimahullah ya hada musu sallah dalilin ruwa suka kuma amince su. Zaka hada sallah dalilin ruwa abu ne da yake tabbatacce a musulunci. Magana ta biyu shine me matsayin hada sallah a gida dan ruwa din?
Hada sallah a cikin falonka da iyali kawai dan ana ruwan sama, wannan ba dalili ba ne, saboda falon ba masallaci ba ne. Bukata ce ta kama a yi sallah a nan, sai a yi magariba a lokacinta, a yi isha a lokacinta, saboda wanda aka yi wa sauƙi mai fita ya je masallaci a dalilin fitan mai bi ruwa ya jika shi, cabali ya bata shi, mai yiwa ya ci karo da ya taka wani wuri ya faɗi ya karye ko abin da ya kama da haka. Irin waɗannan uzurorin suka sa aka yi sauƙi. To kaddara malamai suka ce masallacin a gida yake. To kaga a nan za mu haɗa matsala biyu, shine an samu masallaci kuma a cikin gida. To tambayar da za mu yi shine, shin wannan masallaci din public masallaci ne a gida, kuma yana da tazara da cikin gida da zaka fito daga cikin falonka ko ɗaki ka biyo cikin ruwa gabanin ka shiga cikinsa? Sannan ana tsammanin wani daga waje ya ƙetaro ya shigo ya sallah, kamar masallacin da ke cikin ko estate. A nan suka ce ya halatta a estate a hada sallah, ko kuma gidan da ke da girma, masallacin iya kusa da ƙofar shiga gidan, akwai ɓangaren mai gida can, akwai ɓangaren iyalai nan, nan ɓangaren yara, nan ɓangaren masu aiki. A wannan hali kowa ya fito a ɓangaren sa a zo masallaci a hadu, ana fitowa ƙarƙashin ruwa. Suka ce a nan ma an hada sallah yayi, saboda ya amsa sunan masallaci cewa ana fitowa ne a zo a haɗu, kuma ya dace zama a wurin ana iya kiran sallah, akwai liman da ke limanci. To nan ko a cikin gida yake ya dace a haɗa sallah. Amma kaddar masallaci ne kawai ɗan naman na a gida, daga kai sai iyalinka sai yaranka guda uku, watakila da direbanka, kuma daman daga cikin gidan zuwa shiga masallacin baka ma fitowa waje, mai yiwuwa ma ana ruwan baka sani ba. To nan bai ɗauki hukuncin masallacin da ake haɗa sallah ba, saboda ba a tsammanin wani ya jike ko wani ɓangarorin gida a zo a taru a yi sallah. So da haka dole mu kula da wannan. Kuma an ce a haɗa sallah ne saboda shari'a tana da sauƙi. Duk Allah yana sauwaƙa mana ne saboda addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim. Wani sura zai zama kenan? Suratul Hajj ko aya ta nawa? Ta 78 kenan, ko wani ɓangaren aya ta 78. Allah ta'ala ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. A cikin addinin musulunci Allah bai sanya muku tsanani ba, kwata kwata babu. Kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai dora wa rai sai abinda za ta iya. Wannan cikin Bakara kenan, aya ta nawa? 286, wani ɓangaren aya. So da waɗannan ayoyi ke bayyana mana sauƙin musulunci yasa aka halartar da hada sallah. In akwai buƙata sai mu hada, idan babu sai mu haƙura. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ji kan malam da rahama. Amin ya hayyu ya qayyum, da mahaifanmu gaba ɗaya ko. Tambaya na ita ce malam, menene hukuncin direban da ya buge wani da mota sai ya mutu, sannan shi direban bayan kwana ɗaya shi ma sai ya rasu? Shin menene hukuncin kafara da ke kansa? Ina ga mun yi magana akan kafara sati da ya gabata ma aiko? A tambayar da na amsa sati da gabata mun yi magana akan kafara. A cikin fatawar Lajina, mujalladi na 21, namba na 324, sun yi magana akan fatawa kwatankwacin irin wannan, sun kuma kafa hujja da ayar da muka karanta satin da ya gabata akan kafara na wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Cikin suratul Nisa kenan, aya ta 92 ba ta 24 ba, aya ta 92. Allah ta'ala sai ya kira da cewa rai bai dace ta kashe rai ba sai dai a kuskure. Mumini bai kashe mumini sai kuskure. Wanda ya kashe mumini a kuskure to zai yanta baiwa. Ƙarshen aya sai ce faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain taubatan min Allah. Wanda ba zai iya yanta baiwa ba a wannan hali to zai azumi na wata 2 a jere. To a ka'ida malamai suka ce in mutum ya kashe mumini a kuskure, yana tuka mota ya buge wani ya rasu, to zai yanta baiwa. A lokacin da ba bayi ko kuma bayi da wadatan yi, in akwai bayan, to zai azumin wata 2 ne a jere. Ba zai yanke ya huta ba sai da dalili na shari'a kamar rashin lafiya mai tsanani, sai ya ajiye, ran da ya samu sauƙi sai ya dora akan inda ya tsaya. Ko kwanakin da ba a azumi irin ranar sallar layya misali, Zai ajiye, daga an yi sallah sai ya dora, ko kuma a halin tafiya mai tsanani da ta kama shi, a nan sai ya ajiye, daga ya isa inda ya dace sai ya dora azumin. Sai ya yi wata 2 a jere babu yankewa, sai da irin waɗannan uzurruka da. Amma sai kuma kaddara cewa shi ɗin bai fara azumin ba sai ya rasu. A nan Lajnatu Da'ima a cikin mujalladi na 21 namba na 324 suka ce idan ya rasu dalilin wannan, to a nan waliyansa na iya masa azumi. Amma suka ce yustahabbu, an so. A nan ba su ce wajibi, suka ce an so. Sun kafa hujja da hadithin da ya ce man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyuhu. Wanda ya rasu ana bin sa bashin azumi, to ana son waliyansa su masa azumin. A nan kuma suka ce babu dama a raba azumin wa mutane uku, sai dai mutum ɗaya ya ɗauki nauyin azumin duka ya yi shi. In 60 ne ya yi 60. In kuma daga 1 ga wata aka fara, to idan watan ta yi kwana 29, to ya gama wata ɗaya, saura wata ɗaya. Sai ta biyu ta yi 29 days, ya yi azumi 58 kuma ya kammala. In daga farkon wata ne, to duran da watan ta tsaya a 29 ko 30, to ya gama. In kuma tsakiyan wata aka fara, to kowanne sai an yi kwana 30, shine 60. Mafhum? Tayyib, wallahu a'lam. Wannan ya ce tambaya ta malam, menene hukuncin direban da ya ɗauki fasinja sai suka yi accident, wato hatsari kenan ko? Fasinja ya mutu, bayan kwana ɗaya sai direban ya mutu. A daina cewa ya mutu, a ka'idar Hausa da ladabinta sai ka ce ya rasu. A Larabci mata yayi, an ce mata yayi, innaka mayyitun wa innahum. Amma a Bahaushin ya ce maka ya mutu, to babu daɗi. Cewa ake wane ya rasu, wane ya yi wafati, wane ya kwanta dama. To shine iya ladabin magana. Amma mutum ya tunkare ka ya ce abbanka ya mutu, bai yi ba. Sai dai a ce ashe mahaifi ya rasu, ashe mahaifi ya kwanta dama, ashe ya yi wafati. Kalmomi ne ma'anansu ɗaya, amma akwai wacce tafi kusa da rahama, su a riƙa kiyayewa. Sai a ce sai ya rasu, ya yi accident da fasinja sai ya rasu. Shin akwai kafara a kansa? Idan kafara a kansa, menene hukuncin kafaran? Allah ya saka da alheri, amin ya hayyu ya qayyum. A azumi idan aka yi accident ko a afuwan hatsari aka yi accident, akwai azumi, akwai accident da ake kafara, akwai wanda ba a yi. Yana da kyau mu bambance a wannan gaba. Akwai wani dan kutai na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, mai sunansa Ahkamu Hawadith Sayyara, wato hukunce-hukunce da ke da alaka da accident na mota. Asalin littafin article ne ya rubuta a cikin wata mujallatu Jami'atul Malik Sa'ud, Muhammad Sa'ud da ke Saudi Arabia, a cikin ranar 12 ga Sha'aban shekara ta 1409. Yau shekara nawa da rubuta kenan? Shekara 33 misali ya rubuta musu wannan article din. To shi da aka buga daga baya zama dan kutai, dan ƙaramin littafi haka, dan flyer ko pamphlet. A ciki ya ce accident na mota kala huɗu ne, biyu ana kafara, biyu ba a yi. Na farko ya ce akwai kaman aggressive action na driver, shi ne mutum direba ya wuce gona da iri, dalilin wannan wani ya rasu, a nan zai yi kafara. Na ‘yan baiwa in babu a yi kafarar azumi, sannan ana ba da diya. Shi ne aggressive action, wato irin ganganci, wuce gona da iri, a samu wani tafriq a wurinsa. Mafhum? Tayyib. Misali a ce hanyar nan ka'idanta ana so a yi tafiyan kilomita 120 ne a cikin awa 1.5, ko kuma a ce kada a wuce malejin mota kaza a kan hanya, sai mutum ya taka motar iyaka, ya yi ta gudu, gudun da ya wuce lafiyar motan, ya wuce kyan hanyar mota, ya wuce abin da ya kama da wannan. A nan idan aka samu hatsari dalilin gudu da yake over speed, to wannan ka'ida akwai kafara. Mafhum? Tayyib. Shine wato wuce gona da iri. Shi yasa za mu gani irin Saudi da ake da ka'idodi, kada tafiya za ka yi ta ga tunatarwa akan hanya da za su sa ka yi kaffa kaffa da gudu. Kana tafiya sai ka ga billboard a rubuta ya ayyuhas sare Almautu asra'u minka. Ya kai mai gaggawa, mutuwa ta fi ka gaggawa, je ka a hankali. Duk saurin da kake ta fi ka sauri. Wani ba ƙauye ya zo shi bakin kogi, zai ƙetare kogin da kafa, sai ya ga wani a bakin kogi ruwa ya halaka shi. An taru a bakin ruwa. Ya tambaya me ya faru? Aka ce ai zai ƙetare kogin ne ta ciki, kuma ruwan ya fi ƙarfinsa, ya shanye, ya halakar da shi. Shine sai ya kalli jama'a ya ce to me yasa bai zaga kogin gaba ɗayan sai ya ƙetare ba? Suka ce haba, har yaushe mutum ya zaga duk kogin nan da kafa, har yaushe? Wannan ya ce to yanzu da ya kwanta kuma har yaushe zai tashi? Tun da zagawan har yaushe, to kwanciyar kuma yaushe za a tashi? Suka yi shiru, shi to bari in zaga, bari ya kama hanyar, ba shi kenan ba, bari ya ku shi da yake kwance, bari mu ga da tashinsa da zagawa na waye zai riga. So duk saurinka mutuwa ta fi ka. A cikin sakan 3 in an samu ganganci, shi na magana ta kare ba. Sai ka rana cewa zaro ta wurin nan, fito da shi, an tura masu tono, eh sun isa, an kawo kafanin, wa zai yi wankan, ina za a yi sallah, yanzu aka ji ana wannan bayani. Kuma duk kafa haƙuri ne na minti 1 ko 2 ko 3. To wannan aggressive action din yana sa dole a yi kafara. Na biyu akwai negligence. Negligence wato irin sake yayi yawa. Kaga wancan wuce gona da iri ne, sake kuma gagara isa ne. Mutum ya san tayin motan bai dace a tuka daga Abuja a je Nyanya ba ma, amma sai ya ɗauke ta ce yana so ya tafi Mambila misali. Kaga akwai sake. Ko mota burkinta ya shanye, in an taka ta sai ta yi sakan 17 take tsayawa, shi kuma sai ya ɗauki yara ƙanana da komai ya kama hanya yana tafiya da su. Kaga akwai me? Akwai negligence. To a wannan wurin aka yi accident, shi ma da ikon Allah akwai me? Akwai kafara. Waɗannan biyu su ake wa kafara. Sai na uku da babu kafara da na huɗu. Na uku shine direba sai ya ga hatsari, ƙoƙarin kaucewa hatsari sai ya shiga wani hatsarin. A magana mafi inganci a nan babu kafara. Misali ya taho a kan hannunsa yake, kawai sai tirela ta ballo daga kan wani hanya, sai ta bar hannunta, sai ta da hannunsa kuma ta nufo kansa. Ƙoƙarin kaucewa da ya yi sai ta hau kansu, sai ta halaka wasu. A nan babu kafara. Don bai yi wani abu, shi ƙoƙarin ma kaucewa hatsarin yake yi. Ko mutum ya tuƙi kawai bai ankara ba sai ga gada ta yanke, yana taka burki dan kada isa, sai motar ta juya ta fada ta halaka mutane. A nan babu kafara. Don me? Don shi babu wani laifi daga gare shi, ya ma yi ƙoƙarin ya kauce wa hatsarin ne kuma Allah ta'ala ya kawo me? Ya kawo jarrabawa. A nan babu kafara. Sai na huɗu shine ya zama babu wani abu daga gare shi, kawai haka abu ya zo ya faru, babu wani abun da ya na kuskure ko na laifi. Tayin mota ne masu kyau, tafiya yake akan hanya, duk wanda ya gaishe san a cikin nutsuwa yake tafiya. Watakila daga nan ya tashi zai je shi Gusau, ko zai kama hanya zuwa Gombe, ko zai kama hanya daga nan ya tafi Kankara, ko kuma ya tafi Tsafe ko Karaye ko. Yana cikin tafiya a nutsa, maybe ma bai wuce 100 yake tukawa ba. Kawai sai ji taya ta yi bindiga. Da ta yi bindiga kawai sai ta yi jeji, sai aka samu jarrabawa, wani ya rasu a ciki. A tafiyar da yake tukin babu ganganci. Tayunsa a bisa ga duk bincike da ya dace a yi maintenance ɗinsu yana ƙoƙari. Gabanin ma ya je a je an yi checking ɗinsu, an ƙara iska, an ce lafiyarsu kalau, yayi yayi ga ma safiya taya, sai taya ta fashe aka yi hatsari. A nan babu kafara a kansa. Shi yasa lokaci idan ka azumi aka yi hatsari, to sai an binciki masana mota da masana tuƙin hanya a bisa ga tsarin mota kaza kaza, makanikin yi jawabi ga yadda take, shi kuma ya faɗi gaskiya. Sannan masana hanya ga yadda yake tuƙin, a to ai babu ganganci gare, sai a ce to babu kafara. Saboda Allah ta'ala baya ɗora wa mutum abin da bai da laifi akai a ce ya je yayi kafara ko abin da ya kama da haka. Mafhum? Tayyib. So kula ga wannan, insha Allah ta'ala babu kafara akai. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Dan wancan cewa man qatala mu'minan khata'an, in an samu kuskure, to a nan ba a samu wani kuskure daga gare shi ba. Wallahu ta'ala alam. Amin ya hayya. Sai mu tsaya a wurin, lokaci ma ya ja. Za mu tashi akan darasi na 84 a babi na 22 na 52 a cikin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Yau muna 29 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1442, ko ya zama muna daren 30 ga Rabi'ul Awwal ko 1 ga watan Rabi'ul Thani, Allah shi ya baraka kansa sani. Babu ma ja'a fi aishin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babi da yake bayani akan rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta ɓangaren wadata ko rashinsa, ta ɓangaren irin nau'in abincin da ake ci a gidansa, yalwatan abincin ko rashin abincin, ko abin da ya kama da wannan, kuma fiyayyen halitta ya rayu a haka. A cikin wannan babi insha Allah ta'ala za mu karanta hadisan da su karantar da mu gidansa, kuma hadisan suna iya bayyana mana yadda ya rayu, ya ba da priority da preference, muhimmanci ga lahira ba duniya ba. A duk abin da yake na rayuwar aure ko cin abinci, prioritinsa, abin da ya fi muhimmanci shine lahira ba wannan duniya ba, don ita duniya takaitacciya ce kuma mayaudariya ce. A cikin sakan 7 wallahi sai ga babu mutum. Wani lokaci mamaci fa sakan 3 bai san zai tafi ba. Sakan 3 fa, ɗaya, biyu, uku, gabanin nan bai sani ba, kuma ya tafi. Duk imanin kan an gaya maka wani ya rasu, wajen sai ka da kokonton ya yi kuwa a ce ya rasu ba yanzu maka yi magana da shi a waya ba, yanzu yanzu a ce maka wallahi ya rasu, kai sai ka ɗauki wayan kana bugawa. Wani abun hankalinka bai kamawa duk da ka san zai rasu, saboda me? Saboda yadda abun ya faru ba za ka iya fahimta ba. To haka duniya take mai yaudariya. Kuma mutum fa yana rasuwa, duk duniyar nan da ake kacane nan ta kare, shikenan zai ji shi a rami in yayi sa'a. Don ka mutu ma a maka sallah a kai ka rami rahama ne. Wani dabba ke cinye shi, wani konewa yake ko gawarsa ba a samu. Kawai mutum da ya ji ana man rabbuka, ma dinuka, ma ilmuka, ma za ta ƙulu fi hadha alladhi bu'itha fikum. Tambayoyi guda huɗu, four questions, answer all. Allah ya rufa mana asiri. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب قال سمعت النعمان بن بشير يقول: ألستم في طعام وشراب ما شئتم؟ لقد رأيت نبيكم ما يجد من الدقل ما يملأ بطنه. Wannan hadisi daga Qutayba bin Sa'id, daga Ahwas, daga Simak bin Harb. Ko ba shine a naku wasu? To, hadisai guda biyu a wani bugun an kawo su a can baya an karanta su. A wani bugu kuma a babi na 9 muka yi su a littafin, yanzu muna na 52. A wani bugu kuma a na 50 na taran aka ɗauko aka na 52. So da haka in ba ka gansu a nan ba, je ka babi na 9, ina ga za ka same su a wurin. A wani ka same su a na 9? Wanda yake da wannan ya duba, wani zai same su a na 9. An kawo guda biyu ne saura a nan. Shi ne ce bugun kala-kala ne ai. To kaga a nan wurin kuma an kawo su a babi na nawa? Na 50 a wani bugu ko? To ai a nan gashi a naka a na 351. Eh, a nan shi ne na uku. To in ka gansu na uku a nan, in ka je babi na 9 to za ka samu an karanta su a baya guda biyun, ka duba. Na'am, a wani bugun ku duba hadisi na uku a wannan babin 351 kenan ko? Na'am, daga Abul Ahwas, daga Simak bin Harb qala, ya ce sami'tu Nu'man bin Bashir, na ji an-Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu yana cewa, yaqulu, yana cewa, wannan hadisi iya Sahih Muslim ko? Hadisi na 977. Yana cewa alastum fi ta'amin wa sharabin, shin ba ga kunan kuna cikin ta'amin, cin abin da kuke so na abinci ba, wa sharabin, da shan abin da kuke so na abin sha, ma shi'tum, gwargwadon yadda kuka so. Ba gashi Allah ya rubuta ya rufa muku asiri ba? Da safe wani ya ci bread da shayi, wani ya ci dumamensa, Wani ya ci indomi, wani ya ci shinkafa da miya da safe, da rana wani ya ci tuwo, wani ya ci shinkafa, wani ya ci moi-moi, da dare wani ya ce fruit salad zai sha, wani ya ce dan wake zai dura, wani ya ce shi wallahi naman kaza ma yake so. Ba haka kuke zaɓai da kuke so ba? Har ma wata ran saboda tsabar rufin asiri, Allahu akbar, kana da sai a ce me za a ci a gidan, sai ka gagara ma zaɓa. Sai ka san asiri ya rufu, sai dai an butulce wa Allah, har sai an tambaya me za a ci, saboda akwai zaɓi kala kala. Haka sahabbai suka rayu. Ai a lokacin ba ma zaɓi, kawai duk abin da ya samu shi ake taɓawa. Abin da babu wani zaɓi, duk abin da ya shigo gida, in masara ta shigo, in gero ya shigo gidan, idan dibino ne ya shigo gidan, idan nonon raƙumi aka samu ko na saniya, wallahi haka ake yi. In kwaɗo aka samu shi za a ci, babu zaɓi. To amma yanzu har zaɓa ana yi, har rufin asiri ya kai ka je restaurant a ce me za ka ce, ce mu ga menu. Ai asiri ya rufu, sai dai an butulcewa Allah. Kuma ko ba kullum ake hakan ba, asirin ya rufu. Don waɗanda suka fi mu daraja, annabawa, sun yi rayuwa sun koma zuwa ga Allah, ba su samu wannan gatan ba. Ya ce ba ga kunan cikin ci da shayar da kuka so ba? Ya ce laƙadi ra'aitu nabiyyakum, haƙiƙa na ga annabinku, shine Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wai yana kore annabin nasa ba ne, sai dai mutum ya ce maka laqad ra'aitu nabiyyaka, wato yana son ka fahimta ne, sai jingina annabin zuwa gare ka, ce ai annabinka ne. Ba kokwanton imaninka ko musuluncinka yake ba, amma iya tunatar da kai da wanda kake ganin girmansa, wanda duk duniya ba a yi ɗan adam irinsa ba, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma yajidu min ad-daql, bai samu daga ad-daql. Ad-daql huwa tamr ar-radi, dibino mummuna mummuna, irin wanda ake watsa tsince su a cikin dibino mai kyau gabanin a sayar. A wannan a tsince a ce rabinsa ne, wannan a ce ya ɓare, wannan a ce daga ganin bayansa ya yi baƙi ƙirin, wannan a ce ga tsutsa a cikinsa. To shine addakal, wanda aka tsince su a cikin wanda za a sayar mai kyau. Ya ce to wa ma yajidu min ad-daql ma yamtunu ma yamla'u batnahu. Manzon Allah ya koma zuwa ga Allah, wani lokaci bai samu wannan lalataccen dibinan da aka tsince gwargwadon abin da zai ci ya koshi, bai samu a gidansa, babu wannan dibinon, ba ko mai kyan ba, wanda aka tsince a cikin mai kyau ba za a sayar ba. Haka ya koma zuwa ga Allah, wata ran a gidansa wannan ma ba a samu. In ku aka samu tsintaccen mai munin, to ba za a ci a koshi ba, sai dai a zo a rabawa ne samu uku, da biyu ne samu ɗaya. Haka abin zai rarrabu, kowa abin da ya samu ya taba, ya sha ruwa, ya zauna a jira kuma sai gaba a ga mai Allah zai kawo. Kuma fa a wannan gidan da muke magana ba a samu wannan mummunan dibina an goshi ba. A duk duniya ya fi kowane gida albarka, ya fi kowane gida daraja, ya fi kowane gida imani, ya fi kowane gida ɗaukaka. Shi ne gidan da aka ce ma'abota gidan 'yan aljanna ne tun a duniya, wanda Allah ya tafiyar da ƙazanta da dauɗa daga gare su. Matan gidan su ne ummahatul mu'minina, duk muminan duniya waɗannan gwaggoginsa ne, iyayensa ne, suna auren fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq khair, shine sayyidul anbiya'i wal mursalin, shine khatamun nabiyyin wal mursalin. Amma a wannan gida aka waye gari hatta dibino lalatacce ba a samun saci a goshi. Ba fa kaza aka yi ba, ba fa shinkafa da miya aka yi hada nama a ciki ba, a'a, ba fa indomi ko dan wake aka yi ba, ba duk wannan ba, fa moi moi ba ne fa, bare kuma a samo pizza, bare a nemo shawarma, ba fa wannan ake magana ba. Shi dibino da ake tsinta lalataccen ba a samu a ci a gidan a goshi. Wannan hadisi da makamantansu suke bayyana cewa idan Allah ta'ala ya bani rufin asiri ko ya baka, muka fi ƙarfin mai za mu ci ko ya fi ƙarfin mai zai ci, ba da wannan ake ganewa Allah yake so ba. Saboda me? Saboda Allah yana ba da duniya ga mai imani da mara imani. Wani iya zaune fa bai yadda akwai Allah ba, in ma ya gan ku a masallaci ganin ku yake gaba ɗaya ba ku san rayuwa ba, shi bai yadda akwai Allah ba, amma ko me ya taɓa sai ya zama kuɗi, kuma ko me ya taɓa sai ya ci riba. Da wannan yasa ba a gane wa Allah yake so da tarin dukiya.
Ko da yawan jari. Ana gane wa Allah yake so ne da ƙarfin imani. Shi imani shine duk wanda ka gani da shi to ɗan gatan Allah ne. Amma wadata ko kuɗi, Allah yana ba wa mai imani, yana ba wa mara imani a lokacin da ya ga dama. Kana iya samun mai imani miloniya, ka samu kafiri miloniya. Kana iya samun wanda Allah yake so yana da rufin asiri, ka samu wanda Allah bai so iya da rufin asiri. Amma shi imani, duk wanda kaga iya da shi, to alamar Allah ta'ala yana son sa ne. Kuma imani alamarsa shine yin ayyuka na ƙwarai, shine sallah, shine zakka, shine azumi na farilla da nafila, shine sadaka, shine taimako, shine zumunci, shine kaza. Waɗannan irin ayyuka su ne rassan imani da to an ga rassa da yawa tare da mutum, to alamar imanin akwai ne. In an ga rassan babu, to alaman babu imanin ne. Wannan yasa sahabbai wani lokaci idan jin daɗi ya musu yawa a duniya, abinci mai daɗi, sai su gagara ci, suna tsoron kada ya zama rabansu na lahira ne suke ci a duniya. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna adhabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri haqqi bima kuntum tafsukun. Wa sura kenan? Suratul Ahqaf, aya ta nawa? Aya ta 20. Kaga Allah ta'ala ya ce a ranar da ake bijirar da waɗanda suka kafurta akan wuta, sai a ce kun tafiyar da jin daɗinku a duniya, kun more duniya, to a wannan duniyar kun gama cinye arzikinku. Abin da kuka ci a duniya shine rabonku ya ƙare, a lahira kuma sai ku je wuta. So akwai hatsari wani lokaci idan duniya ta ɗaure wa mutum gindi sosai, ya riƙe wa kansa self judgment, kar fa a je a sake a cinye rabon lahira a duniya. Wannan zai sa na farko ya duba shin abin da yake ci halal ne ko haram. Na biyu, ɓangaren da ake ci halal ne ko haram. Na uku, ana kiyaye haƙƙin Allah a dukiyar ko ba a kiyayewa. Na huɗu, ana kuma kyautatawa da dukiyar ko ba a yi. To da waɗannan shine mutum zai wa kansa hisabi. Abdurrahman bin Auf radiyallahu an ya yi azumi, zai yi buɗe baki, sai aka kawo masa abinci. Yana zama ya kalli abincin, ya ga an haɗa kayan buɗe baki lafiyayye irin yadda ake cika ma'ida wajen cin abinci. Sai ya ce qutila Mus'ab bin Umair wa huwa khairun minna. An kashe Mus'ab bin Umair, ya fi mu alkhairi. Yana cikin wadata tare da mahaifiyarsa a Makka. Duk Makka babu matashin da ya kai Mus'ab arziki a lokacin, babu wanda ya kai shi kayan gayu. Duk gayu a Makka, duk ɗan gaye burinsa ya koyi da Mus'ab bin Umair, saboda in rigar gaye a wurinsa ake fara gani, sarƙar gayu shi yake fara sata, wandan 'yan gayu na zamani da ya fi ƙarfin kowa a wurin su Mus'ab ake gani, doki na gayi da isa su Mus'ab ake ganin su da shi. Da ya shiga musulunci duk aka ƙwace wannan. Ya zo ya yi shahada a filin Uhud. Bayan ya yi shahada, likkafan da za a rufe shi bayi da shi. Likkafanin aka samu gajere, in an rufe kan sai kafar ta buɗe, in an rufe kafar sai kan ya buɗe, wato tsawon bai kai ya rufe shi ba. Fiye halitta ya ce ku rufe kansa da likkafani, kafar ku sa ganye ku rufe. Ya ce a kashe wancan bawan Allah ya bar ni'imar can saboda Allah ya dawo halin da bai da likafani, mu kuma ya koma ga Allah a bar mu muna cin buɗe baki da chips da tea da kwai da naman kaza kuma mu ce lafiya ne kawai. Sai Abraham bin Abu fashe da kuka, ya ce wa qad khashina an takuna hasanatuna qad ujjilat ilaina. Ya ce ni dai abin na ban tsoro karfa wayi gari rabon mu na lahira ne aka gaggauta mana shi a duniya. Bai yi buɗe bakin ba sai bai ɗauki farin ruwa ya sha baki kirin, ya ce ya isa haka, shi ba zai ci ba, kare zai cinye rabon sa na lahira. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya samu wani lafiya. حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت إن كنا آل محمد نمكث شهرا ما نستوقد بنار إن هو إلا التمر والماء. Wannan hadisi iya cikin Bukhari, hadisi na 6458, daga Harun bin Ishaq, daga Abu, daga Hisham bin Urwa, An abihi, daga babansa. Babansa shine Urwatu bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwailid. Shi kuma Urwa din yana kiran Nana Aisha a matsayin ya khala ko ya umma. Wata ran ya ce babata, wata ran ya ce ya ummata. Yakan ce mata baba ko umma. Urwatu bin Zubair dan gidan Az-Zubair bin al-Awwam ne. Az-Zubair bin al-Awwam kuma iya cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna, mutane 10 da tun a duniya Allah ya ce ɗan aljanna ne. Babansa tun yana duniya yana yawo a bayan ƙasa, iya da tabbacin shi ɗan aljanna ne. Don Allah ga mun ni'ima da daga wannan daɗi a duniya. Tun kana duniya kana da yaƙini daga bakin da bai ƙarya, bai kuskure akan wa'ayi, ya ce maka kai ɗan aljanna ne. To kuma me kake nema? Wace ni'ima kake nema da ta wuce wannan? Ai babu wata ni'ima da ta wuce wannan da kake nema, babu ita. Babu wata ni'ima da kake nema da ya wuce wannan. To shi babansa dan aljanna ne tun yana duniya. An Aisha, daga Nana Aisha, Ummul mu'minina wal mu'minat. Ita ce as-siddiqa bintu Siddiq. Ita a ƙur'anance mai tsananin gaskiya ne, babanta ma mai gaskiya ne. Shine Bahaushe ce maka dattijuwar arziki, yar gidan dattijuwar arziki. To in ka ji Bahaushe ya ce dattijon arziki, to yabo ya kai yabo. Amma ya ce tsoho ne, to akwai alamar tambaya. To ita dattijuwar arziki ne, yar gidan dattijon arziki, as-siddiqa bintu Siddiq. Ita gaskiyarta ba dan adam ya fada ba, Allah ne ya fada. Ya ce ita mai gaskiya ne, babanta ma mai gaskiya ne. Su ne waɗanda ake musu karya, Allah ta'ala ya wanke su, ya saukar da sura su kutun da guda yana ba su kariya. In ana maganan yan gata a wurin Allah, waɗannan su ne. Yau a haka mutum zai zo a zamanin nan wai su zai zaga. Wai mutum ya zauna yau bayi da aiki, wai sai maganan Nana Aisha ya aibata ta da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wai su yake aibatawa. Kuma a haka in ka je anguwarsu, ya ci bashin yar tsame na wajen 7,000 har yau bai biya ba. Allah, haka ake yi. Yar tsame zai ci maka bashin 7,000, ya karya jarin wata dattijuwa anguwar, bai biya ba. Ka bashi ɗanin mota ya ɓata, ya zo ya ajiye. Hayan gida ya ki biyan kuɗin haya. Ya yi jaraba a makaranta ya gagara ci. Ya fara haddan Ƙur'ani, ya zo iza shamsu kuwira da haƙura a wurin, daga nan yake saukewa. Alwala bai iya sosai ba. Ko sunna babu ɗaya da yake. Shine zai zana bayan wai Sayyidina Abubakar ai yayi laifi, ka san mu muna faɗan laifin ku zuwa kuna faɗan laifin tsabar renin wayo. Ka zo a wannan zamanin ganin haramun kawai ya kawai kana magana wai laifin Sayyidina Abubakar da Nana Aisha. Allah wadan naka ya lalace. Ta ce in kunna ala Muhammadin, mun kasance mu iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan kusu shaharan, muna zama na tsawon wata guda. Nan kusu shaharan, muna zama wata guda, ma nastauqidu binari, ba mu samu ikon a cikin gida mun hura wuta mun dafa abinci ba. Wata guda, 30 days, kwana 30 ana ƙirga kwana bayan kwana a gidan da ya fi kowanne daraja, gidan da ya fi kowanne albarka, gidan da da yau mai gidan iya raye, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Nana Aisha da iyalan, wallahi duk ni'imar da muke ji za mu bari mu je gidan mu zama mu ne yan aika, mu ne boyi boyi. A to me wuce wannan? Ne yanzu mazan Allah a ce mun rayu da shi ya ban daman kawai mai ɗaukan butar alwalarsa da takalmi bai ishe ni ba. Ba sai ga muna barazana ba, mu ne masu buta da takalmi. Annabi ƙaramin mutum ne? Sallallahu alaihi wasallam. Ai ba ƙaramin mutum ba ne. Inda mun samu wannan nima ba mu za ka ji ana haddasa na Isa ba yanzu. Ai da mu za ka ji. Kwana 30 ba a dafa abinci ba. A wata riwaya ta Urwa ta ce in kunna lanantadir ila al-hilal thumma al-hilal thumma al-hilal thalathata ahillatin fi shahrayn wama uqida fi baiti rasulillahi an-nar. Tace muna ganin jinjirin wata, mu ga jinjirin wata, mu ƙara ganin jinjirin wata, jinjirin wata uku a wata biyu. Wannan irgen Larabawa ne. Shine kaman ka fara irge daga tsakiyar wata ko farkonta. In ka fara irge daga 10 ga Almuharram, sai ka shiga Safar, sai ka shiga Al-Muharram, Rabi'ul Awwal, sai ka tsaya a 15 ga wata, to za ka ga kwana 10 na Al-Muharram da 30 misali na Safar da 15, 20 na Safar, tun da 10 ga Safar ga Al-Muharram na ce kwana 20 ga 30 50, can ga 15 nawa? 65. To kaga kwana 65 a wata uku shine mun yi wata biyu a wata uku, shine kaga 65 da kaɗan ya ɗora wata. To kirge ne Larabawa, shine ƙasa da wata uku ne, amma kashe da wata uku a cikin kwanakin. Usually yakan zama kwanaki ne 70 zuwa 80, bai kai 90 ba. Ta ce to muna yin akalla 70 days a gidan manzon Allah, wallahi ba a ɗora ruwa akan wuta don a dafa abinci ba. Urwa hankalin sai tashi ya ce fa ma kana yu'ayyishukum, me ke rayar da ku? Tace al-aswadan, ababe guda biyu, ruwa da dibino. Zai fita ya nemo wannan addakal dibinon lalacaccen, sai a jawo ruwa a rijiya, sai a ba mu mu taba. Haka muke rayuwa. Da safe mu karya da dibino da ruwa, da rana a nemo a samu ko da ɗaiɗai ko biyu a ba mu ruwa, a dare a samu ɗaiɗai a ba mu ruwa. Haka muke rayuwa da shi. Wata ran kuma ya tace in muka yi sa'a, iya da makwabta Al'ansar suna da raƙuma, ran da muka yi sa'a sai su ɗan tatsi nonon raƙumin sai su miƙo. To ranar muna jin kamar ranar sallah, mun samu kyautar nono a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iyaye mata, a riƙa kula da waɗannan hadisai da a duba gidajen da ya fi daraja. Kar a takura mai gida ya tafi neman haramun, a yi ƙoƙarin masa linzami, a haƙura da halal. Shi kuma mai gida kada zama marowaci. Kar ka je ka kasuwa ko ofis ka ci hanya da cinya da ƙirji, ka zo gida ka ce gidan manzon Allah in ce mana kwana 70 ba a hura wuta ba. Ba haka ake ba, kowa ya gyara. Ku mata kar a matsa da yawa, kai kuma kar ka zama marowaci, ka zama mai son kyautatawa. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Annabi ya gaya mana duk wanda ya fi ko alheri a duniya shine wanda ya fi ko alheri ga iyalansa. In kana da shi, a gani daga cikin abincin gidanka, 'ya'yan tufafin 'ya'yanka da makarantarsu. Idan ba ka da shi, a gane daga wannan. Amma ka je ka shaƙi akawun ɗinka da kuɗi da ƙyar ke numfashi, amma gidanka sai masara da kuka, ta yi ba ya adalci ba. Ba haka sunna ta ce ba. Mafhum? Tayyib. Ta ce in huwa illa tamru wal ma, kawai dibinan nan da ruwa muke tabawa. Abin da ya sawwaka a nan sai mu samu dibino da ruwa sai mu taba. Bayan wannan ba ma samun wani abu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu iya kara hadisi ɗaya ko ba zai gano ba? حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا سيار قال حدثنا سهل بن أسلم عن يزيد بن أبي منصور عن أنس عن أبي طلحة قال شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الجوع ورفعنا عن بطوننا عن حجر حجر، فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بطنه حجرين. Wannan hadisi ya zo da illa akan Sayyar bunu Hatim al'anazi, mutum ne mai gaskiya amma memorinsa bayi da ƙarfi. Sai dai hadisin ya zo ta wata hanya a Bukhari, hadisi na 4101, cewa hadisi ne sahihi. So wancan hanyar Bukhari na 4101 ita take ƙarfafa wannan hanya ya zama mai inganci. Abdullahi ibn Abi Ziyad daga Sayyar daga Sahal bin Aslam daga Yazid ibn Abi Mansurin daga Anas bin Malik radiyallahu anhu daga Abu Talha kale ya ce shakauna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun tafi wajen manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, muna complaining, muna kuka, muna da damuwa, alju'a na yunwa, yunwa ta kai yunwa tare da mu. Wa rafa'ana an butunina, sai muka ɗaga rigar mu, kowa ya ɗaga rigarsa, sai manzon Allah ya ga kowa ya ɗaura dutse da igiya a jikin cikin saboda yunwa. Idan yunwa ta kai makura da sahabbai, sai mutum ya kwanta, sai a ɗora dutse a nan mai faɗi, sai a sa igiya a tamke cikin saboda hanjin da ke jin yunwa ɗin kada ya dame shi. Muka zo da manzo Allah, sai kowa ɗaga riga, sai ga dutse a ɗaure ƙwaya ɗaya a cikin. Da muka gama ɗaga, fara fa'a Rasulullah, sai manzon Allah ya ɗaga an batnihi daga cikinsa an hajaraini, Sai ga shi dutse biyu ya daura saboda yunwa. Kuma wallahi duk hadisan duniya bai taɓa complain akan wannan ba, bai taɓa cewa Allah ya ƙi shi ba. Iyalansa ba wanda ya taɓa cewa Allah ya ƙi shi. Su sun ɗaura dutse ɗaya, ashe yunwarsa ta fi tasu. Shi dutse biyu ne a ɗaure a jikin cikin ɗayan ma ya yi kaɗan. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ya samu wanye lafiya. Shi yasa dukkan ni'imar da Allah ya mana fa sai ya tambaye mu. Idan yau muka tashi a darasin nan ka je kai shi dina ko, wallahi Allah zai tambaye ka akan dina, zai tambaye ni. Da ka ci ka ƙoshi, karatun Qur'ani kai, azkar kai, nasiha kai, karantar da yayanka kai, ko kuma zama kai kana sabon Allah, za a tambaye mu. In dai sahabbai suna rayuwa da duwatsu a ciki, da Allah, don Allah duk masallacin na akwai wannan yunwa ta sa ya daura dutse? Unshiduku fil billah, don Allah akwai mutum ɗaya? In akwai, don Allah ya nuna. Don Allah duk cikinmu akwai wannan yunwa ta taba sa ya faɗi, ya rasa yadda zai ya faɗi ana cikin sallah? Abu Huraira suna sallah ahlus sufa ba sashi manzon Allah, wallahi yunwa ke kada su. Ana karatun sallah sai mutum ya ki jiki ya faɗi. Haka zai faɗi ya suma saboda yunwa. Har a riƙa ha'ula'i majanin, waɗannan ko farfaɗiya ke buge su ne. Sai an idar da sallah sai manzon Allah ya ce law ta'lamuna ma lakum indallah la ahabbtum an tasdadu faqatan wa haja. Yace da kun san matsayinku a wurin Allah dalilin wannan jarrabawan yunwa din, da ma ku roki Allah ya kara muku babu, da ma babun ta karu ba Allah ya ɗauke da ba, da ku roki karin ta. Idan yau babu laifi mu tashi mu nema, babu laifi mu kyautata wa juna, babu laifi mu yi nasiha a taimaka wa juna, babu laifi a tunatar da masu mulki su kyautata. Amma duk da wannan mu gane wahalar da muke ciki ba mu kama kafar rayuwar sahabbai da Annabi Muhammad ba, tunda suna ɗaura duwatsu a ciki su rayu. Hikimar wannan shine kar mu kuskura Allah ya jarrabe mu jarraba da za mu samu lada kuma mu butulcewa Allah, dalilin butulcewa da koke-koke kuma Allah ya hana mu ladan jarrabawa. To shine abin tsoro, an jarrabi mutum kuma yayi asarar ladan a lahira. Allah ta'ala ya kare mu daga yin asarar jarrabawa, kuma Allah ta'ala ya sa mu ci kowane irin jarrabawa zai mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu ta'ala.